Assalamu alaikum warahmatullahi. So guys, kamar da na sanar muku cewa insha Allah zan kawo muku bidiyo yanda ake zuwa a yi rijistan wannan abun. Kamar yadda kuke kallo a nan gurin, wannan receipt ne na mutane wanda sun cire 100 100 dollar. Abu ne mai sauki idan dai zaka bi wannan bidiyon daga farko zuwa ƙarshe, kai ma insha Allah rabbi kana da damar da zaka iya zuwa ka je ka cire wannan dola din, ka cire 100 dollar kuma ka tura ta zuwa Binance naka ko kuma Bybit ko KuCoin. Duk exchange da kake da dama kake amfani da ita, you are allowed, zaka iya zuwa ka yi making withdrawal naka. So kai tsaye bayan ka danna link da na ajiye maka a cikin group, zai kawo ka wani website kamar da kuke kallo kamar haka. So yana kawo ka wannan website din, abinda zaka yi, zaka yi register number ka ne a kai dan ƙasar America ne. Bi ma'ana a nan gurin babu abin da zaka taba, babu Najeriya a cikin wannan update din, amma zaka zo kawai kai typing number wayanka kamar yadda kuke kallo. Wannan shine number waya na WhatsApp kamar yadda kuke kallo nan. Wannan shine number na WhatsApp. Sai a nan gurin ka zo ka saka password. Password kuma ana saka numbers ne, number ake sakawa, sannan ka ƙara zuwa nan ka maimaita. Wannan abin da kake kallo ba a taba shi. So kai tsaye kamar da kuke kallo, bari mu cike password din mu. So kamar da kuke kallo, after mun gama saka password namu, ko za mu danna nan mu yi register kamar da kuke kallo. So abu na farko, bayan ka yi register ya shigo da kai nan gurin, bayan ka danna wannan gurin, zaka taɓa wannan alaman. Wannan alaman zaka zo ka taba ta inda kuka rubuta wannan ƙasar, sai ka zo ka taba ta kamar da kuke kallo. Sai ka zo ka yi selecting in English. Zaka yi selecting in English. Bayan ka yi selecting in English, za ku ga English ya riga da ya yi appearing a nan gurin. So abin da ake so ka yi a nan gurin shine, abu na farko tukunna, idan kana so ka yi withdrawing na wannan kuɗin, zaka zo wajen wannan icon na can ƙasan nan, wannan icon ɗin da aka rubuta mine ɗin nan, dan zaka zo ka taba. Bayan ka taba kamar da kuke kallo, za ka ga account ɗinka 0000. Sai ka zo ka taɓa wallet. Bayan ka taɓa kan wallet, da bukatan ka je kai KYC. In ka zo withdraw, za su ce maka dole sai ka yi KYC. Sai ka zo ka taɓa nan withdrawing. Bayan ka taɓa withdrawing, za ka ce go to authenticate. Kana zuwa go to authenticate ɗin nan, abu da zaka fara yi a nan gurin, ga yanda tsarin KYC su yake, kuma dole ne sai ka yi wannan kafin ka iya zuwa ka je ka cire kuɗi. Na farko zaka saka real name naka na jikin katinka, na jikin national ID card ɗinka, sannan NIN number naka, sannan zaka ɗauki hoton national ID card ɗinka gabansa da kuma bayansa. Bayan nan kuma zaka yi selfie su tabbatar da kai mutum ne ba robot ba. So ba wannan na zo nuna muku. Bayan ka gama, abin da zaka zo nan gurin, ga nan gurin da aka rubuta VIP, zaka iya koma home kawai. In ka koma kan home, zaka yi scroll. Kamar na gaya muku a cikin group, dama dole ka mallaki account a cikin waɗannan. Eh, za kana da Facebook ko YouTube ko TikTok ko kuma Instagram. A shawarce dai kowa ya amfani da wannan TikTok ɗin saboda ya fi amfani. In ka zo ka taba kan TikTok kamar da kuke kallo, zai buɗe maka wannan jerin task, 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 task ga sunan kamar da kuke kallo. Za ka yi scroll ne zuwa can ƙasa. Wannan task ɗin, wannan shine ake yin task ɗin, duk task ɗin wannan mai wanda zaka dinga samun task guda biyar kowane rana, sannan za su dinga ba commission na $2, wanda a rana zaka dinga getting $10 kenan. So kai tsaye ka zo ka taba shi kamar da kuke kallo. So bayan ka taba shi, zaka shigo nan gurin, ga inda aka ce maka video like. Kawai zaka taba kan gurin, kowanne ya maka a gurin zaka zo ka taba. Sai ka taba nan claim task nan. Bayan ka taba claim task, za su baka nan gurin, ga wani guri da aka ce maka start task now, sai ka taba gurin. Bayan ka taba, kai tsaye zai shiga da kai cikin TikTok account naka. Zai shiga da kai ina? Cikin TikTok account. So bayan ya shigo da kai cikin TikTok account, zaka yi following ɗinsu kamar da kuke kallo. Idan ka danna wannan alamar plus ɗin, okay. So yanda ake yi, zaka zo ka taba wannan alamar plus sign din. Idan ka taba alamar plus sign din, sai ka yi musu liking. Bayan ka yi liking, abin da zaka yi musu shine sai ka yanzu bayan kamar da kuke kallo nan, zaka yi liking, sai ka yi follow din su, sai ka yi screenshot kamar da kuke kallo haka. So dole sai ka yi screenshot. Idan ka yi screenshot, sai ka koma cikin website din kamar da kuke kallo, sai ka zo nan gurin ka ce submit task. Idan ka ce submit task ɗin nan a nan gurin, bayan ka ce submit task, za su ce maka ka dora screenshot na tabbacin ka yi following din su kuma ka yi liking. To sai ka zo ka nan gurin ko sai ka danna, sai ka zo ko ka taba kamar da kuke kallo. To ga wanda ne nan, ni ban yi following din su ba, amma just na yi muku ne as a practical, saboda ni wannan ba a main account ɗina ba ne. So gashi nan kuma ba a yin self referral. Ina da account already, ba zai yi kai self referral ba, shi yasa ban yi liking ba, ban yi wasu wani abu. Kawai na yi muku wannan video ne saboda ku gane. So sai ka zo ko ka danna submit task nan. Kana yin submit task, zai ce ma successful. Za su ajiye shi wani dari. Idan sun tabbatar da kai musu, za su yi rewarding ɗinka da dala 2. Sai ka ƙara komawa duk wani task da ya maka a nan gurin, ka ƙara shiga, ka je kai ka taba, ka je kai liking, kai screenshot, ka je ka dora musu. So kai tsaye bari na nuna muku account ɗina na wanda ne kuma sun yi rewarding ɗina. Kamar da kuke kallo, wannan shine main account ɗina, wanda gashi nan already sun riga da sun yi rewarding ɗina na $10, wanda daga zaran sun sake bani task, zan sake zuwa na je na task da samu $10. Sannan duk mutum ɗaya da kai referring suna bada $20 ne idan har ya tsallake verification na KYC. In dai mutum da ka gayyata ya tsallake verification na KYC, to za su yi rewarding ɗinka da dala 20, wanda in ya kai maka dala 100 ka tsallake KYC, kai ma kana da damar da zaka iya zuwa ka je kai withdrawing. Sannan a wani ɓangaren kuma, idan kana so, akwai wani guri da ake promotion wanda zaka iya getting in dollar, zaka iya samun dollar ko kuma VIP kyauta while idan ka yi referring din mutane. Sannan ta wannan ɓangaren kuma akwai wani wallet da zaka iya zuwa ita ma idan yana nan wallet balance ko kuma withdrawable balance. So zaka iya zuwa kai withdrawing ɗinta after 30 days, wanda zaka iya samun dala 300. Kuma insha Allah wannan update din sun zo ne su taimaki mutane kamar da kuke kallo. Sannan akwai wani company nasu, sun yi establishing wannan company ne tun 2022. Kamar da kuke kallo, sun yi establishing ɗinsa ne tun 2022, wanda suna taimaka mutane marasa ƙarfi masu amfani da TikTok, Facebook, YouTube da kuma Instagram. So wannan ba wani abun wasa ba ne kuma ba a sa kuɗi. Don haka guys, sai mu ƙoƙari mu trying wannan. Allah Ubangiji ya taimake mu kuma Allah ya ba mu sa'a baki ɗaya.